Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Buhari ya yi daidai da ya cire tallafin man fetur, cewar Sanusi Lamido Sanusi. Tsohon Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na II ya ce abin da gwamnatin tarayya ta yi wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ya yi daidai. A ƙarshen makon nan ne aka ruwaito tsohon sarkin yana cewa tun kafin a gamu da annobar coronavirus ya kamata gwamnati ta ɗauki wannan matakai. Da yake magana a gidan talabijin Arise TV a ranar Juma'a 4 ga watan Satumba, Sanusi Lamido ya ce cire tallafin man fetur da aka yi shi ne abin da ya dace. Waɗansu matakai da aka ɗauka kwanan nan waɗanda aka aro daga IMF na cire tallafin man fetur duk da zafin yin hakan su ne abubuwan da suka dace a yi idan ana so kuɗin asusun gwamnati su ƙaru. Sanusi Lamido ya ƙara da cewa yanzu an samu ƙaruwar gaskiya a hukumar NNPC, inda ya bayyana cewa, "Na ji NNPC ta zuba kusan Naira tiriliyan 2 a asusun FAAC, wanda wannan ya fi abin da aka tara a tsawon shekaru." Ya ƙara da cewa idan aka samu gaskiya wajen sha'anin mai, za a ga canji a sauran ɓangarorin gwamnati. Sai dai duk da nuna goyon baya da tsohon gwamnan na CBN ya ba da na zare tallafin mai, ya ce akwai gyara a lamarin yadda ƙasar take kashe kuɗi. Gwamnati ta duba yadda take ɓatar da kuɗi ta tabbatar cewa yana kai ga talakawan ƙasa. A cewarsa ya kamata gwamnatin tarayya ta riƙa kashe kuɗi ne a harkar ilimi, ruwan sha, ci gaban karkara. Ya ce wannan ya fi muhimmanci a kan gina gidaje da gada. Kafin annobar coronavirus, Sanusi Lamido Sanusi ya ce tattalin arzikin ƙasar ba ya motsawa sosai saboda biyan bashi da maƙudan kuɗin tallafin mai da Najeriya take yi.